Ka taɓa amfani da wannan application ɗin? Na san ba taɓa yin amfani da wannan application ɗin ba. To wannan application ɗin sunansa Copy My Data. Wannan application ɗin idan kai amfani da shi, zaka iya amfani da shi wajen kwafar data, ko kuma in ce zaka iya sharing na kwafar data na kowace waya. Kowace data ce zaka iya kwafar ta, kamar data na bayanai, na bidiyo, na audio da dai sauransu, na hotuna, duk zaka iya yin kwafar su da dukkanin wata waya da yake so. Kai tsaye ta hanyar amfani da wannan application ɗin mai suna Copy My Data. Ga nan copy data easily, zaka iya copy data da ke cikin wata wayar kai tsaye zuwa wannan wayar. Idan ka canza waya ne, kana da wata tsohuwar waya, kana da sabuwar waya, to zaka iya copy data cikin sauƙi da wannan application ɗin, wato ka tura zuwa can. Ka gani kamar yadda application ɗin ne yake, ka gani no internet connection, dole sai mun yi connection na internet. Ka gani za mu yi connection na wifi ne kafin mu bashi, kafin mu ci gaba da yin amfani da shi. To kai tsaye za mu buɗe datan mu. Da zarar mun buɗe datan mu, saboda dama can mun manta ne ban buɗe datan ba. Yawwa, to ga nan kai tsaye mun bashi allowance, za mu bashi allowance na content, na calendar ma za mu bashi allowance. Yawwa, sai mu clicking na get start. Ga nan start transfer. Ga nan wajen za mu iya transfer ta, za mu transfer ne ta wifi ko kuma za mu transfer ne ta drive ɗin mu. Ga nan backup data da dai sauransu, duk za mu iya yi. Za mu iya backup na drive ɗin mu, wato kamar a ce Google Drive haka. Za mu yi amfani da shi wajen backup da kuma dawo da bayanai kai tsaye a cikin wannan application ɗin. Yawwa, idan kuma kana da sabuwar wannan ce, idan kuma kana da sabuwar waya ce, idan wannan ita ce nan sabuwar waya, to kai tsaye abin da za ka yi ba sai kai wannan login ɗin ba. Kai tsaye abin da za ka yi domin ka samu abin da za ka yi maka sauri, ba sai kai login na Gmail ɗinka ba, domin a ce domin ka samu damar dawo da bayananka kai tsaye ba tare da kai transfer nan ba. Kawai za ka zo wajen wifi ne haka. Bari ya da mu baya, na ga yana yin loading, na ga yana loading. Yawwa, bari mu fita sai mu ƙara dawowa. Yawwa, kai tsaye da zarar mun dawo, ka gani ya ƙara da mu login, yana yi mana login. Ka gani gashi nan da bayanai da kalanda da menene da content, duk zaka iya turawa da wannan application ɗin. Amma dai sai dai shi ma yana da talla. Yawwa, to sai mu continue. Da zarar mun yi continue, yawwa, gashi nan zamu jira shi ya buɗe. Ga nan free try. Yawwa, to kamar haka a nan wajen ka gani copy your data transfer, za mu clicking ɗinsa. To kai tsaye abin da za mu taɓa wannan wifi ɗin domin mu connection na wata da wayan mu da wata wayar kai tsaye. To ta wannan hanya za mu iya yin connection, sannan mu ɗauki ko kuma mu tura dukkanin wani abin da muke so mu tura. Ba mu buɗe wifi ba, amma dai gashi nan yanzu muna so mu yi connection ɗinsa. Idan da a ce akwai wata waya a gefe, to za mu yi connection ɗinsa kai tsaye domin ɗaukar bayanan wannan wayar a tura a cikin wannan wayar. Kar ka manta ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon na. Manta ku subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.